Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sauko a ƙarshen dare, sakkowar da ta dace da shi, zuwa saman duniya, ma'ana sama ta ɗaya. Yakan yi shela ya ce, "Ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai roƙo in amsa masa, ina mai neman biyan buƙata in biya masa." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Allah yakan yi shi ne a ƙarshen dare, shine dai lokacin da ake gudanar da ibada ta sahur.
Wala ƙarya yake, Lawal ƙarya yake. Jama'a, ga wanda bai gane wannan fuska wannan malamin ba, wannan shine Honorable Lawal Mai Kwarkwata. Kaɗan daga cikin abin da aka sani akan tarihin shi cewa an ruwaito uban shi, mahaifin shi da ya haife shi, yana zuwa gidan wata mata ta ba shi abinci ya ci, sannan har ya kwanta kan cinyarta tana cire mai kwarkwata. Uban wannan malamin ba yana zuwa gidan wata mata ta ba shi abinci ya ci, ya kwanta kan cinyarta, kuma tana cire mai kwarkwata a saman kai. Saboda an rawaito cewa uban shi kazami ne. To wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin Honorable Lawal Mai Kwarkwata. Bari mu tafi akan abin da muka zo yi a yau. Kuna ji, Lawal ya ce wai Allah yana saukowa daga sama, ya taho, ya gangaro, ya gangaro zuwa saman duniya ta ɗaya, yana tambayar bayi wai me suke buƙata, ina mai neman taimako a ansa masa, ina mai biyan buƙata a amsa masa. Yanzu dan Allah, irin wannan mutumin da ma bai san waye Allah ba, da yake siffanta Allah da siffa irin ta halitta, yanzu abin mamaki ne in bai san darajar Annabi ba? Zai zamto abin mamaki irin wannan Lawal Tramol in har zai iya furta magana ta cin mutunci akan Annabi? Ai bai kamata ma abin ya zamto abin ban mamaki ba, domin bai san Allah ba. Babu kuma ta yadda za a yi wanda bai san Allah ba ya iya sanin Annabi Muhammadu, ba zai yi ba. Wannan Allah da yake siffantawa yana baro wani wuri zuwa wani wuri ba Allah musulunci ba ne ba, Allah addinin sa ne. Babbar damuwar da Lawali Mai Kwarkwata ya samu shine bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Qur'ani ba. Shi ya sanya za ku rinka jin shi yana furta kalaman ɓatanci, cin mutunci da kuma cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka taɓa jin bidiyon shi masu yawa a baya.
An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai.
Zai zamto an mamaki irin wannan Lawal Tramol in har zai iya furta magana ta cin mutunci akan Annabi? Ai bai kamata ma abin ya zamto abin ban mamaki ba, domin bai san Allah ba. Babu kuma ta yadda za a yi wanda bai san Allah ba ya iya sanin Annabi Muhammadu, ba zai yi ba. Saboda haka ku yi mashi uzuri, Lawalli Mai Kwarkwata ba addinin musulunci yake ba. Shi Allah Lawalli a kowane dare a duniya yana saukowa daga inda suka aje shi, yana tahowa sululululululu, ya taho saman duniya ta farko, yana tambaya ina mai nema in bashi, ina mai biyan, ina mai neman buƙata in amsa, ina mai kaza, ina mai kaza. Allah Lawalli kenan, ba Allah da ya halicci sama da ƙasa ba, ba kuma Allah da ya aiko Annabi Muhammadu da Qur'ani ba. Wannan tsarin Allah ne, amma irin abin bautar Lawalli, ba Allah na gaskiya ba. Lawai, Allah da muka sani a cikin littafin sa Qur'ani ko muke bauta mawa, ba irin wannan siffar gare shi ba. Ba a sama yake balantana ma ya baro sama yanzu wani wurin, ba kuma a ƙasa yake balantana in ya gama uzuri ya ƙara koma zuwa saman ba. Wannan ba tsarin mu Allah mu ba ne ba. Lawai, Allah mu ba tsuntsu ba ne da ke shawagi a sararin samaniya ba. Lawai, Allah mu ba kamar yadda ku siffanta Allah ku cewa yana dariya ba ne ba. Lawai, Allah mu ba irin yadda ku siffanta Allah ku cewa yana da kafa ba. Lawai, Allah mu ba abu ba ne ba wanda zaka iya cewa ga wani wuri inda yake ba. Lawai, Allah mu ba wani abu ba ne ba da ka iya matsawa daga wani wuri zuwa wani wuri ba. Lawai, Allah mu laisa kamithlihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Lawai, a tsammaninka, a zatanka, akan iya mummunar aqida da aka koya maka shine Allah yana yin al'amura ne irin na halittu saninka. Lawai, baka Allah yake ba. Lawai, wannan abin bauta ne naka da kuma abin bautar shedanun malama irin naka da suka tsara shi, suka gunka shi, suka kai shan sararin samaniya a sama ta bakwai suka aje mashi, amma ba Allahn da ya sauka da littafin Alkur'ani zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Domin duk wannan abin da ka lissafa, Allah mai Qur'ani baya ɗaya daga cikin masu aikata irin haka, domin bai ambata maka kanshi a cikin inda ya faɗi yadda yake ba. Lawai, shi Allah mai Qur'ani ba a buga mai irin waɗannan misale-misalen.
Domin yake cewa fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga wa Allah misali. In dai ba Allah ba ne ya ambata ma wani abu ya danganta shi da shi ya yi shi, Lawali, kana cewa Allah ya, to ka zama kafiri, ka zama munafiki, ka zama kuma azzalimi, domin ka yi wa Allah ƙarya. Allah bai taɓa cewa yana tahowa daga wani wuri zuwa wani wuri ba. Allah bai taɓa cewa yana wani wuri tsaye ba, ko zaune, ko kwance, ko duke ba. Waɗannan tsari ne irin na littattafan shaiɗanun malumanku. Shi ya sanya in kun tashi wannan iskancin, ba ku ɗauko Ƙur'ani ku karanta, sai dai ku ɗauko wasu littattafan shaiɗanun ku buɗa ku karanta ma al'umma. Su kuma sauran jahilan suna nan sun sanya kunne, wai ku ne masu karanta masa addini. Mun yi imani da cewa lallai Allah namu na gaskiya da muke bauta mawa mai Ƙur'ani yana ji kuma yana gani, domin ya tabbatar ma kansa haka. Amma magana ka ce yana baro sama ta ɗaya ya zo sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, wannan magana banza ce, Lawai, daga bakin mutanen banza irin ka. Domin wannan magana ta cewa shi mai ji ne, mai gani ne, muna da tabbacin shi a cikin wannan littafin nashi. Lawai, a tsarin Allah irin naka, sai ya taho ya baro inda yake, sai ya taho kusa-kusa sannan yake iya jin kukan bayinsa. Mu kuwa namu ba haka yake ba. Allah ke cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Shi Allah na gaskiya yana tare da ku duk inda kuke. Lawai, Allah da muke bautawa ba shi kake bautawa ba. Mu Allah mu cewa yake ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Lai mu wannan shine Allah mu. Ba a sama yake zaune ba, ba a ƙasa yake ba, ba a gabas yake ba, ba a yamma yake ba, ba a kudu yake ba, ba a arewa yake ba, ba kuma a tsakiya yake ba. Mu wannan shine tsarin Allah mu, domin abin da ya faɗa mana kenan. To Lawai mai kwarkwata, jira jira, mu bar shi ma a matsayin Allah naka zai baro sama inda yake ya zo sama ta ɗaya don jin buƙatun bayi. To hakan na nufin cewa tun da Allah naka fa ya baro can saman nan, har yau bai ƙara komawa inda yake ba. Eh, Allah ka da kace yana baro sama ya zo sama ta ɗaya don jin buƙatun bayi, tun da ya baro nan sau ɗaya har yau bai ƙara komawa cikin inda kuka ce yana kujera gurin zaman shi ba. Ka san dalili? Ai duk inda yau innan aka ce yau gashi asubahi ta zo, lokacin da ya kamata a ce ya koma, to a wata nahiyar duniyan lokacin wannan lokacin time din na dare zai shiga. Ka kenan dole shi yana barin wannan position din zai koma wancan ɗayan barin. In kuma akwai wata hikima da Allah kai ke a wannan yanayin na in ya baro yana koma kafin lokacin shiga wani lokacin daren ya ga wasu wuraren, to dai muna so ka ba mu ansa. Amma dai tabbas in dai Allah ka shine irin wannan mai barowa da gabda a cikin kashi 1/3 na dare na ƙarshe zai baro inda yake taho ya zo ya samu bayi ya ansa musu, to tabbas bai taɓa komawa inda yake ba. Domin tsarin duniyar mu da yanayin juyawarta, in yau innan ana ƙarfe 12n dare a yanzu nan inda nake, to wani wurin kila ƙarfe 15 rana ne. In yanzu rana ta faɗa a nan inda nake, wani wurin can ta fita ne. In yanzu wannan ce asubahi ce a nan inda nake, to wani wurin sallar magariba ce. Lawai, kenan Allah kai bai taɓa koma inda yake ba. In kuma ya taɓa koma inda yake, dala ku sama a comment section.